Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun wa'annan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Haɗe Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu, a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu. Ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'annan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiyan mu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, muna nan muna ci gaba da wato zaƙulo muhimman wato fawaid na tsirrai da wato da ganyayyaki, wato a'shab wan nabatat na tibbun nabawi. Muna yi domin mu fa'idanci wato kawukanmu. Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa min kulli da'in lissa. A wannan mako mai albarka, bi ta'ala, za mu magana akan abin da ya shafi zanjabil, zanjabil wato citta. Yan uwa masu albarka, citta tana da matuƙar fa'ida ko fa'idoji masu ɗimbin yawa, sai dai ita ma za mu taƙaita mu haska al'umma don mu san muhimmancinta. Amma kafin mu yi bayani akan haka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wato idan an ce zanjabil, ya kamata mu yi ta'arif, wato definition of zanjabil, wato ginger. Zanjabil huwa ahad al-a'shab, wato ita citta tana ɗaya daga cikin wasu tsirrai ko ganyayyaki allati tadkhulu fi sana'atil mashrubat, wanda tana ɗaya daga cikin wato abubuwan da ake aiwatarwa ta hanyar wato sana'anta shi ta hanyar sha, wal ma'akula, ta hanyar ci, wal huluyat, da kuma hanyar zaƙi. Ta ana amfani, kowa da gasa ana yin ginger asir nata, kuma ana dai abubuwa da yawa, kowa da gasa ne. Walakin wadaha mawqi'ul muwatin, sai dai kuma ɓangaren wato muwatin, 'yan ƙasa, anna zanjabil, lalle zanjabil, huwa ushbu tabi'i, wato wani tsiro ne a ɗabi'ance. Fa huwa ahadu salalatin nabatatin jaziriya misal kurkum, wato yana ɗaya daga cikin wato abubuwan da suke da rassa ko jijiya, misal kurkum, kamar misalin kurkum, wato turmeric kenan, wal habbahan, da habbahan, ma'aruf, wato wa'annan abubuwan sanannu ne, munzul qadami, wato tun da can likitocin da can sun yi amfani da shi, bistikidamatihi, wato hanyar amfani da zanjabil ko kurkum ko habbahan, li ilaji ba'd mushkilat sihiyya, domin warkar da sashen wasu matsaloli na lafiya. Wannan shi dai a taƙaice akan abin da ya shafi wato citta. Citta. Sai abu na gaba, insha Allah ta'ala, za magana akan menene fa'idojin zanjabil. Ita ma gaskiya tana da fa'idoji da yawa, sai dai za mu taƙaita a kai.
Ɗan daga ciki. Wa min fawaid zanjabil kathira nadhkuru minha ma yali. Daga fa'idojin wato zanjabil masu yawa ne, shi ma za mu ambaci kaɗan daga ciki. Na farko akwai takhfifa alama fasil, tana sauƙaƙa wato ciwon gaɓoɓi. Sai na biyu, takhfifu sada, tana sauƙaƙa ciwon kai. Na uku, taqlil mustawiyatul cholesterol, tana ƙasa da wato kitsen da yake yawa, yake yi wa mutum yawa a jikinsa. Sai na huɗu, takhfifun nuzulatul bard, tana sauƙaƙa wato yawan jin sanyi. Sai na shida, wato na biyar, tu'alij taqlil takhfifu su'al, tana taimakawa wajen sauƙaƙa wato tari. Sai na shida, tu'alij mardu sukari, tana taimakawa wajen warkar da wato matsala ta ciwon siga. Sai na bakwai, tu'aliju mardul qalbu, tana warkar da ciwon zuciya. Sai na takwas, tusa'idu mardul daqat dami, tana taimakawa wajen ƙasa da jini, wato hawan jini kenan, tana maganin hawan jini kenan. Sai na tara, tusa'idu mardul kulli, tana taimakawa wajen masu matsalar wato ciwon ƙoda wa tanzifiya da kuma tsaftace ƙodar. Sai na 10, tusa'idu tanshiɗin zakira, tana taimakawa wajen sanya wa ƙwaƙwalwa nishaɗi. Sai na 11, tusa'idul mar'atul hamila wal murdi'a, tana taimakawa mace mai ciki da kuma abin da za ta haifa. Sai wato na 12, tusa'idu taqlil alamun musahibatul dawrati shahriya, wato tana taimakawa wajen sauƙaƙa wato ciwon ko kuma zafi ko kuma raɗaɗi ko ciwon wato mara mai tsanani yayin da aka zo baƙon wata, wato al'ada. Sai na 13, yu'aliju mashakil rheumatism, yana taimakawa wajen sauƙaƙa sanyin ƙashi, wato rheumatism. Sai na 14, wa yu'aliju mushkilatul jildi, tana taimakawa wajen matsalolin fata. Sai na 15, li'ilaji maskin alam, tana taimakawa wajen sauƙaƙa ciwuka da suke jikin mutum. Sai na 16, yanqi min takasur sardaniya da annahu yuharibu namuha, wato amfani da zanjabil, wato citta, yana taimakawa wajen wato rage yaɗuwar wato kansa kowace irin nau'i a jikin ɗan adam. Sai na 17, tu'aliju ala furwatir ra'as, tana taimakawa wajen amosanin ka, tana warkar da shi. Sai na 18, tu'aliju qurhatul ma'ada, tana taimakawa wajen wato abin da ya shafi ulcer. Sai na 19, yu'aliju li alamati taqaddum sin bashara, wato tana taimakawa wajen gyara ɗan adam dangane da saurin wato shekarun da suke gabato mutum, sai ya ga mutum ya riga ya tauye, ya bushe, ya yi rama, ya dai wasu abubuwan da ba fatarsa ta riga ta canza. To inda mutum yana amfani da sha Allah za ta gyara masa jikinsa. Sai na wato 20, ta'aluju ala mashakil fami wal lisan wal latha wa mantiqati ma hawla fami, wato tana taimakawa wajen warkar da matsalolin baki kamar warin baki haka, ko kuma matsala harshe, ko kuma abin da ya shafi wato dadashi da kuma gefen ko kuma abin da yake zagaye da baki. Sai na 21, tu'aliju isabatul fardi bil ishal, tana taimakawa wa mutumin da ya samu ya tsinci kansa yana gudawa. Kusa akwai wanda za a ga ba annoba ba ce, da ya ci abu cikin sai ya gurɓace. Insha Allah ta'ala in dai na amfani da ita zai samu sauƙi. Yan uwa masu albarka, wannan shi ne a taƙaice akan abin da ya shafi wato fa'idojin wato zanjabil, amma gaskiya su ma suna da yawa, la ta'addu wa la tahsa. Yan uwa masu albarka, kafin mu dora, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Na san yan uwa masu albarka za su yi magana, to malam ka kawo fa'idoji, to ya za a yi amfani da citta ta hanyar magani? Kowa da gasa yadda ake amfani da ita ta hanyar sha ko ci ko daka yaji da sauransu, to ta ya za a yi amfani da ita ta hanyar wato abin da ya shafi magani? Wato turqu istikdamati zanjabil, hanyoyin da za a yi amfani da su ta hanyar citta wata hanyar magani. Hanya ta farko, tanawulu kuban min zanjabil yawmiyan ala riqi, mutum zai sha kofi ɗaya na zanjabil wato a rana, abbara galiyahu, bayan mutum ya dafa shi, wa tahliyatuhu, ya tace shi, ma'a milqatin min al sannan ya sa zuma cokali ɗaya. Sai hanya ta biyu, yumkinukum shurbu zanjabil baridan, zai iya yiwuwa mutum ya amfani da wato zanjabil wato a ruwa mai sanyi ya haɗa ta, kama yudafu alaihi mashuqul girfa, kamar yadda zai iya raba mata wato girfa, wato cinnamon, bi hadafin tagayyir, ta yadda mutum yake son ya ci wato taste nata ya ɗan canza. Sai hanya ta uku, kazalika yumkinukum istikhdamu zanjabil, haka nan zai iya yiwuwa ku yi amfani da wato citta Wa khalatahu, za a haɗa ta ma'al milqatul kabira ma albarid, ta da sanya babban cokali ɗaya na ruwa. Wa shurbul khilal fatarat ba'da al'asr, wato a sha kwatankwacin bayan sallar la'asar, kamar misalin bayan sallar la'asar. Sai hanya ta huɗu, amma in kana ladaikum zanjabil jaf, amma idan ya kasance mutum cittarsa wato busasshiya ce, ba ɗanya ba ce, fa inna milqatus saghira min zanjabil jaf matahuna, zai yi amfani da wato garin citta ƙaramin cokali, satakunu jayyida ma'a lita min ma, wato sai ya haɗa ta da wato lita 1 na ruwa ya dafa. Sai hanya ta biyar, wa ba da i'timada hadhihi turqu mukhtalifa, bayan mutum ya dogara da waɗannan hanyoyi mabambanta, sai sahimu lizanjabil bi ziyarati ragabati jinsiya ladaikum, wato zai iya yiwa mutum ya samu wato ƙarfi sosai, ya samu ƙarin ƙarfi wato na al'aura, musamman ga 'ya'ya maza. Taqawiyatin intisab, zai ƙara masa ƙarfin gaba. Wa ilaji sur'atul qadhaf, kuma zai taimaka masa wajen saurin kawowa da wuri, wato yayin da ake saduwa da iyalai. Kama annahu fil mar'a, kamar yadda citta tana da fa'ida sosai a wajen mata, idh yaqum bi tahfizir ragabati jinsiyya ladayhinna, wato zai ƙara motsa masa sha'awa ga 'ya'ya mata. Wa yu'aliju mushkilatul burud jinsi, kuma zai taimaka masa wajen warkar da wato matsalolin sanyi. Wa shi'irhunna bin nushwa, wato zai ƙara masa sha'awa. Yan uwa masu albarka, wayannan su ne dai hanyoyi guda biyar da ake amfani da su abin da ya shafi wato ta hanyar magani da zanjabil. Yan uwa masu albarka, wannan su ne dai a taƙaice. Kar a manta dai a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.